Farashin litan man fetur na iya haura 1,000 bayan ƙarin da matatar Dangote ta yi. Farashin man fetur na iya tashi tsakanin 990 zuwa sama da 1,000 a kowace lita bayan matatar Dangote ta ƙara farashi daga 774 zuwa 874. Aliko Dangote ya ce ƙarin ya biyo bayan tashin farashin ɗanyen mai a kasuwar duniya. Sakataren yaɗa labarai na ƙungiyar dillalan mai ta Najeriya, Chinedu Okadike, ya ce ƙarin zai shafi farashin famfo a faɗin ƙasar, gwargwadon wuri da kuɗin sufuri. Masu dillanci sun ce tashin farashin ɗanyen mai da rashin tabbas a Gabas ta Tsakiya ne suka jawo ƙarin. Masana sun gargaɗi cewa idan farashin ɗanyen mai ya wuce dala 90 a ganga, za a iya ganin ƙarin farashi a fetur da dizal. Rahotanni sun nuna cewa rikicin da ke shafar mashigar Hormuz ya rage zirga-zirgar jiragen ruwa, lamarin da ke ƙara kuɗin inshora da sufuri. Duk da haka, Dangote ya bayyana shirin faɗaɗa zuba jari a ɓangaren lantarki, ƙarafa da tashoshin jiragen ruwa domin bunƙasa masana'antu a Afirka. Yana mai cewa samar da wutar lantarki mai ɗorewa na da muhimmanci wajen ƙarfafa tattalin arziki. Africa Trust, Maryam Suleiman Hayatu.